Jagoran jam'iyyar ta NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya caccaki babban abokin hamayyar na siyasa kuma tsohon gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A cewar Kwankwaso, Ganduje tamkar wani ƙarfen ƙafa ne a jam'iyyar APC wanda ba zai tsinana wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu komai ba a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa idan Allah ya kai mu. Cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP ta ƙasa, Honorable Yakubu Shandam, ya fitar, ya yi martani kan kalaman na Ganduje da ya yi a Laraban nan da ta gabata, inda ya ce rashin nasara ce a siyasar ta Kwankwaso, wanda rashin nasarar ma yanzu ya fara gani. Da yake karɓar hallar jika da ilahirin shugabannin jam'iyyar NNPP na jihar Bauchi, shugaban APC na ƙasa Ganduje ya ce, "Lokacin da na samu labarin cewa za ka zo gani na don tattaunawa akan hayaniya mai ɓullewa akan hanya mai ɓullewa, na san na haɗu da wani jigo ɗan siyasa wanda kowa ya san shi a jihar Bauchi, musamman maganin inda ya baro ya taho daga wata jam'iyya wadda a baya ta kasance mai daraja." A martanin na Shandam ya bayyana cewa la'akari da kashi a gindin da ya dabaibaye shugaban APC na ƙasa, wato Ganduje, duk wani ɗan Najeriya da ya wadata da hankali ba zai ɗauki Ganduje da wani mahimmanci ba a kalaman bakinsa. Ya ƙara da cewa babu wata fa'ida da za a samu a tattare da Ganduje, duba da irin mummunar badakalar da ake zarginsa da ita, wanda wannan dalili Ganduje ba zai iya taɓuka wa Tinubu komai ba a shekarar 2027 idan Allah ya kai rai. Ya ce ai kasancewar Ganduje shugaban APC, to kuwa jam'iyyar tamkar mushe take, domin kuwa ta mutu murs kenan a kalaman bakinsa. Ko a yarda ko kar ma a yarda, Ganduje koma baya ne ga Tinubu da ma jam'iyyar ta APC da ma tarayyar ƙasar nan baki ɗaya, a cewar Shandam. Ya ce ba na tantama cewa muddin Ganduje ne shugaban APC, to kuwa shugaba Tinubu ba zai yi nasara a zaɓen shekarar 2027 ba, domin ko 'yan Najeriya ba za su zaɓe shi ba, a cewar Shandam. Inda ya ƙara da cewa Tinubu dai zai yi nadamar ƙulla hulɗa da Ganduje saboda 'yan Najeriya sun ɗauke shi a matsayin mayaudari, a kalaman shi Shandam. Shandam ya ci gaba da cewa kar Ganduje ya manta, Sanata Kwankwaso ya zama mai gidansa a siyasa, domin bayan ya sha kaye a zaɓen fidda gwani na gwamna, Kwankwaso ne ya ɗauke shi a matsayin abokin takararsa a shekarar 2003, ya kuma naɗa shi mashawarci a lokacin da ya zama ministan tsaro, ya kuma sa aka ba shi shugaban hukumar kula da tafkin Chadi da ke N'Djamena, sannan ya sake ɗaukar sa a matsayin mataimakin gwamna a shekarar 2011 zuwa shekarar 2015. Bayan Kwankwaso ya kammala wa'adin mulkinsa, ya zaɓi Ganduje a matsayin magajinsa a shekarar ta 2015, kuma daga baya ya ci amanarsa, a kalaman shi Shandam. Shi ya sa ma yanzu babu yadda a tsakanin duk wani gwamna da mataimakinsa, kamar yadda ya bayyana. Shandam ya ƙara da cewa Ganduje bai taɓa samun nasara a zaɓe ba duk tsawon rayuwarsa, in ban da lokacin da ya shiga rigar Kwankwaso a shekarar 2015. Duk wani ɗan Najeriya ya san labarin abin da ya faru a lokacin zaɓen gwamna a shekarar 2019, wanda ba sai an yi fashin baki a kansa ba, a kalaman Shandam. NNPP ta nanata cewa Kwankwaso, wanda tsohon gwamnan Kano ne a tarihi, ya yi takarar zaɓe sau 17, kuma a ciki ya yi nasara sau 14. Shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa ya kuma koka kan abin da ya bayyana a matsayin yunkurin jam'iyyar APC na ƙarƙashin jagorancin Ganduje na daƙile muradun al'ummar Kano. Daga ƙarshe ya yi gargaɗin cewa yunkurinsu na ƙwace Kano ta haramtacciyar hanya kamar yadda suka yi a shekarar 2019, nagartattun mutanen Kano da alƙalai masu riko da shari'a ta gaskiya ba za su bari hakan ta taɓa faruwa ba.